Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu kallo, barkamu da sake saduwa a cikin wannan manhaja samu, wato Lafiyar Yaran, inda muke tattauna akan batutuwan da ya shafi lafiya a cikin harshen Hausa. A yau muna da muhimmiyar magana wacce take game da abin game da sabon allurar rigakafin malaria da aka ƙaddamar a Najeriya jiya Asabar 19 ga Oktoba 2024 a Signature TV. Wannan yana ɗaya daga cikin manyan labarai a fannin lafiya na ƙasar mu. Kamar yadda kuka sani, malaria ta daɗe tana zama barazana ga lafiyar mutane, musamman ƙananan yara da mata masu ciki a ƙasashen Afirka, ciki har da Najeriya. Amma yanzu mun samo sabon fata da kuma haske na kariya, sabon allurar rigakafin malaria kenan. Wannan sabon allurar rigakafin da ake kira R21/Matrix M an bayyana shi da cewa yana da kashi 75 na kariya daga kamuwa da malaria, kuma Hukumar Lafiya ta Duniya, wato WHO, ta tabbatar da ingancinsa. A taron da aka gudanar a Signature TV, an nuna yadda wannan allura za ta taimaka wajen rage yawan mace-macen yara da mata masu ciki, musamman a yankunan karkara inda cutar take da ƙarfi sosai. Amma abokaina, menene ma'anar wannan sabon allurar rigakafin ga mu 'yan Najeriya? Ga wasu muhimman abubuwa da ya kamata ku sani game da wannan sabuwar allura. Wato na farko, wannan allurar rigakafin an tsara ta ne don maza da mata, musamman yara 'yan ƙasa da shekaru 5 da mata masu ciki, saboda su ne suka fi fuskantar haɗarin malaria. Wannan zai taimaka wajen kare rayukansu, yana rage yawan cututtuka da ake samu daga sauro masu ɗauke da ƙwayar cutar malaria. Na biyu, wannan allurar za a raba ta kyauta a wasu asibitocin gwamnati da cibiyoyin kiwon lafiya, musamman a yankunan da malaria ta fi kamari. Hukumar Lafiya ta Najeriya ta ce za a fara rarraba allurar nan ba da jimawa ba, kuma za ta kasance cikin tsarin rigakafin da ake yi wa yara. Na uku kuma, yana da matuƙar muhimmanci mu fahimci cewa rigakafi kaɗai ba zai kawo ƙarshen malaria ba. Har yanzu muna buƙatar mu ci gaba da yin amfani da ingantattun magunguna, amfani da gadaje masu saita sauro da kuma tsaftace muhalli domin rage haɗarin kamuwa da malaria. Sabon allurar rigakafin malaria hanya ce mai matuƙar amfani wajen magance wannan babbar matsala a Najeriya da Afirka baki ɗaya. Ya kamata mu rungumi wannan dama ta hanyar zuwa asibiti domin neman wannan rigakafi ga 'ya'yanku da kuma ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Kuma kada ku manta ku yi subscribe tashar namu Lafiyar Yaran mu TV domin samun ƙarin bayanai game da lafiyar mata da yara. Ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyoyin mu kai tsaye. Sai mun sake haɗuwa karo na gaba. Allah ya ƙara mana lafiya.